Salamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. A yau idan gane mini abin da ke faruwa ya hanga ya hango cewar menene musabbabi ko kuma dalili da ya sa mafi akasarin jarumanmu na fina-finan Hausa suka ƙaurace wa fina-finan Hausar, musamman ma fitattun jaruman da kuma wanda ma ba fitattun gaba ɗaya ba. Kwatsam sai muka fara samun labarin cewa wa'yansu sun yi hijira ne ba don komai ba sai don ganin cewa masana'antar shirya fina-finan Hausa na faman tambal-tambal. Hakan ne ta sa suka samu mafaka, suka fake a wani ɓangaren ba don komai ba sai don ganin cewar idan can ta kubce, to ina kuma za a damƙo. To hakan dai ba laifi ba ne ba, iji idan gane mini hanyar me ke faruwa. Sai dai kuma a koda yaushe ana son ɗan adam ya zamo mai haƙuri da kuma tawakkali a wannan masana'anta tamu mai albarka. Idan wata ran aka ce ba kai ba ne, to wata ran aka za a ce kai ne. Haka zalika kasuwar ita ma kanta, idan wata ran aka ce ta kwanta, to ko ta ran ai za ta motsa. Ina ganin ba dabara ba ne, ba kuma hikima ba ne ga mutanen da ke fakewa a baya ke harbin guzuma ga wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. Ya kamata a ce kowanne mutum da ke cikin masana'antar ya kawo gudunmawa tasa, ko ta tunani, ko ta abin aljihu, ko kuma ta wani ɓangaren, domin ta yadda za a gudu tare a tsira tare. Ma'ana, yaya za a gyara sana'ar, ba ya za a yi a gudu a barta ba, saboda hakan na kawo naƙasu ga tattalin arzikin ƙasa ma gaba ɗaya, ba wai tattalin arzikin kai kaɗai ba. To, a dai kullum muna ba da shawara ga al'ummar da ke wannan cikin masana'anta kan cewar kada su dinga harshashen cewa wannan sana'a mai ɗimbin albarka da kuma ɗimbin tarin matasa a cikin wasu suke cin abinci tana neman durƙushewa. A'a, wannan tunanin ya bar kawunan mutane da kuma waɗanda suke ciki. Tunanin da ya kamata mutane su dinga yi, su dinga tunanin ta yaya za a yi a haɓaka yaren Hausa ta ɓangaren shirya fina-finai na al'ada, sannan kuma ta wacce hanya za a bi domin a taimaka masu shirya wa'annan fina-finai ko kuma a ba su tallafin da zai taimaka musu wajen gudanar da harkokinsu. A baya mun yi maganar cewa bunƙasa sinimu da ke Najeriya zai taimaka wa masana'antar 100%. Haka zalika hanyoyin sada zumunta da ke yawo a sararin samaniya su ma za su ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen bunƙasa tattalin arzikin wannan masana'anta da kuma taimaka al'ummar da ke ciki domin samun ci gaba mai ɗorewa. A duk lokacin da aka ce wata hanya ta toshe, to ya kamata al'umma su fara tunanin wacce kuma za a buɗe domin guduwa tare a tsira tare. Muna kira ga jaruman wannan masana'anta da kuma masu ba da umarni da masu ma shiryawa kan su dage da ganin cewa hanyoyin da za a bi an lalubo su domin taimakawa wannan masana'anta mai albarka. Kada a dinga tunanin yaya za a yi a tsere ko kuma a fece daga wannan masana'anta. A'a, a fara tunanin yaya za a yi a gyara a kuma toshe domin matasan da ke cikin wannan masana'anta masu ɗimbin yawa su ci gaba da samun kyakkyawan makoma da kuma samun kyakkyawan madogara. Hatta gwamnati tana da dama da hannu ba za ta taimaka al'ummar da ke cikin wannan masana'anta domin samun ci gaba ga matasan da ke ciki, ko don rage zaman banza da kuma munafunci na kan hanya da tsegumi da gulma. Idan har aka bari wannan abu ya ƙara durƙushewa, to ala kulli halin za a dinga komawa baya ne, ba wai ci gaba ba a cikin al'umma. Yau idan aka ce babu can, to akwai nan.
To muna dai ƙara tunatar da mutane a ci gaba da taimakawa al'umma don samun ci gaba da sana'o'i, ba a dinga kallon su kara zuba ba, a dinga musu kallon wancan kaga wancan, ko a dinga cewa wancan ya koma gurin wancan, ko kuma wancan ya koma zaman banza. Allah ya kiyaye, Allah ya taimaka, Allah kuma ya kawo mana hanya mai kyau don ganin mun taimaki kanmu, mun kuma taimaki al'umma baki ɗaya. Hangenmu dai a wannan abun bai wuce cewar a faɗaɗa gidajen kallo ko kuma na ce sinimun da ke arewacin Najeriya da ma ƙasar gaba ɗaya, domin a duk duniya da sinimu ne ake takama a harkar fina-finai. Ko a ina ne da sinima ake mai da kuɗin fim, da kuma sinima ake yaɗa manufa a fim. Masha Allahu, Allah shi taimaka. Sai kun ƙara jina, naku Usman Alhassan. Godiya nake daga Mahabbata Hausa TV.